Wani kuma ransa na hannun fatalwa, yana hannun America, yana hannun Rasha. A cikin America akwai wani mai son mulki, amma na tsammanin kuma ba mulkin. Wallahi da yana da iko da bai sauka ba. To babanka ya faɗi. Kai hattara, balle kai kenan, balle kai. Duk ɗan siyasan da ya ce ya isa, da Allah ku hau kan drone ku ce a zaɓe ku za ku kulle jama'a, ku ce a zaɓe ku za ku doki limamai, ku ce a zaɓe ku za ku rushe masallatai, ku ce a zaɓe ku za ku rushe coci-coci. In dai kuna mitin a ɓoye don ku cuci 'yan Najeriya, don ku cuci 'yan Ghana, to da Allah ku fito fili ku faɗa. In kun yi sa'a za ku samu mai zaɓen ku. Mu kuma wanda duk ya faɗi wannan ba za mu zaɓe shi ba. Ko za ku zaɓe shi? To ko ku faɗa, masu son ku su zaɓe ku, mu da ba ma son ku mu ƙi zaɓen ku. Allah ka ba mu shugabannin ƙasa na gari. Wallahi fatal wannan da ta zo, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan Buhari ba ne akai da sai an yi kogin jini. Ko kuna musu? Ko kuna musu? Sun yi taron dangi, hace a kama 'yan wasa, a ya kaza kaza, a ce ya shigo Katsina an kama shi. To gwamnan Katsina ya mar addu'a, ya ce shugaban ƙasa muna godiya, an dawo da mutanen da munafukan Najeriya suka kama. To Allah ya zaunar da jihar Katsina lafiya. Allah ka zaunar da jihar Kaduna lafiya. Allah duk mugun mutum mamugunci a Katsina Allah ka fidda shi, Allah ka tarwatsa shi. Allah duk mugun mutum a Kaduna Allah ka cire shi, Allah ka tarwatsa shi. Allah duk mugun mutum a Filato Allah ka cire shi, Allah ka tarwatsa shi. Sauran jihohi ma haka. Jama'a ne ba na so a kulle mun al'ummata, ba na son a kulle na haka sidda. Dama Allah ya hana mu sata, ba na sata. Sallama daga sallar wurwuru ina ba ce za shi jin BBC, za shi jin Voice of America, ashe za a je a kulle makai ne. Bai zauna ya yi salati annabi, istighfari, roƙon alherin duniya da lahira, a guje ina zuwa kada BBC ta wuce. To dan Allah BBC masu son kun nan ka ku ruɗe su, da Allah ku gaya musu gaskiya. Ya kunce ba a gano ciwo ba, ku ce gashi ga yau ga yau ga yau ga yau, ba a gan shi ba amma gashi. Wannan magana ta tuka ta warware, an tuka an warware. Gaskiya kenan ko ƙarya, amana kenan ko yaudara. Dan Allah 'yan jarida, in an yi akan rashin sani kar ku ƙara yi, kar ku ƙara yaudarar mutane. Za a tsaya a gaban Allah. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Jama'a daidai ne a zuwa tara talakawan ƙasa ce gobe za a kulle ku. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni dai yanzu in ka ce mun faɗi yawan ɗan siyasan da ya je gidanmu yana neman a yi wa mutane bayani ga kyan halinsa, ga kyan halinsa dan a zaɓe shi, wallahi na san mutum sun fi 100. Sama da shekara 30 suke zuwa suna ce mu faɗa wa mutane za su yi gaskiya. Wallahi tallahi ban taɓa samun ɗan siyasa shugaban ƙasa ko ɗan siyasa gwamna ko ɗan siyasa ɗan majalisar dokoki ko na dattijan da ake kira ko kansila, ba wanda ya taɓa ce da ni in ka ce a zaɓe mu za mu kukkulle su. Ni ban taɓa jin, ni ba su taɓa gaya mun ba.
Allah, ko sun taba gaya muku? Ni dai ba su taba gaya mun ba. Kuma duk cikinsu ba wanda ya taba ce da ni, a matsayinka na mai wa'azin musulunci ka ce a zaɓe su za su wa limamai duka. Wallahi ba wanda ya taba gaya mun. Ni dai ba wanda ya taba gaya mun. Ko fa? Wallahi har wajen alarammomi suna zuwa, masu rubutun allo da sauransu. A tambayi alarammomi, wani ɗan siyasa ne zo gidanku ya ce ku roƙa mar Allah in ya zama shugaban ƙasa ko in ya zama gwamna ko in ya zama kansila zai sa a daki alarama ko zai sa ya a ce ɗan alarama ba ɗan Najeriya ba ne ya tashi? Ni dai ba su taɓa gaya min ba. To amma jama'a, abin duk da bai kai wata 10 ba, wallahi sun taɓa kulle mu. Ni dai an taɓa kulle ni. Ko fa muna da alkawari da su za su kulle mu? Sai su ba su ba ne, daga Amerika ne. Allah sarki. To ku kuka ce mana za ku yi bikin ranar yanci, yanzu ba ku da yanci sai Amerika ce yancin ku. To ina ran 1 ga Oktoba da kuke tara mutane kuka ce ranar yanci? Yaya za a ce kana da yanci je kaka kulla mutanenka da suka zaɓe ka? Ne wannan yanci? Ku gaya musu su bar ku inda da gaske ne, ka su ƙara ba ku umarni su ce ka kulle babanka, ka kulle wanka, ka kulle ƙaninka, ka kulle 'yan garinku, ka kulle masu ce sai kayi. Don Allah ku je ku ce ku wannan ba za ku iya ba. Amma ni ne nake ba su shawara. Ku fa ai akwai wata shawarar, amma ni ba ita na bayar ba. Don ni abin da na fahimta ko so suke idan suka sa sarakunan gargajiya suka ce a kulle mu, idan suka sa kai sarkin gargajiya ka ce a daina sallah, idan ya yarda. In suka ce kai shugaban ƙasa ka ce a daina sallah, inda zai yarda. Kai gwamna ka ce a daina sallah, inda duk gwamnonin za su yarda, in banda irin wa'ancan. Kuna tsammani farin jini za su samu a mu musulmi? To abin da suke so, idan suka yi katobara din, mu tashi mu to ai zanga-zanga a kashe su ai kaza. Sai na ce muku kar ku yi zanga-zanga. So suke a daddaki sarakuna a karsu. In an kashe sarkin Najeriya, an kashe sarauniya kenan. To in aka kashe sarkin Najeriya, Ingila ce ta asara ko Najeriya? Sai na ce kar ku taɓa su, kar ku taɓa su. Mu musu addu'a mu ce Allah keɓo bayi. Na gaya muku haka ko ban gaya muku? To ne 'yan siyasa, sarakuna, ministoci, ma'aikatan gwamnati, a madadin al'ummarmu, da Allah cikin ladabi da biyayya, bayan na roƙi Allah, na roƙonku kar ku bi ta Ingila, Amerika, Faransa. Ba sa san ku, ba sa san mu. Suna son mai tashin hankali mu da ku. Mu kuma muna roƙon Allah ya hana mu saɓani mu da ku, amma ya sa mu tsaya akan gaskiya. Mu addu'ar da muke yi kenan. Kar ku yadda, ku yadda da maganarsu. Wannan ya ce to ai ba wai so muke mu yadda da maganar tasu ba, sun dan farawawa ne biliyan 2, gwamna ne biliyan 2 na akan ya musu ne, akan ya daki uwarsa, akan ya daki limaman garinsu, akan ya sa kwalbati ya rufe hanyar ƙasarsu. Da Allah, ina da 'yancin zuwa Kaduna a Najeriya a matsayina na ɗan Najeriya ko ban da shi? Idan aka san wani mahaukaci ya sa kwalbati ya ce kan je, ya bi constitution ɗin Najeriya? Ya yi aiki da musulunci? Ya nemi addu'a alheri? To ba Kaduna kawai ba, Duk jihohin nan, in wani ya ce wa ɗan Najeriya, "Kai ba ɗan Najeriya ba ne, kar ka je can, kar ka je can," ya ci amanar mu ko ya cika alkawari? To da Allah kar ɗan siyasa kar ku ci amanar mu. Amma ina sanar da ku, wallahi wani abin in aka yi wani lokacin aka tashi lafiya, to wani lokacin shi ma ɗin sai a tashi lafiya. Jama'a, kowane matsoraci ya yi rudu sai mai tsoron Allah kawai. Allah ka sa muna daga masu tsoron Allah. Shi kuma mai so ya tsorata ka, babban aikinsa farfaganda. Yawa, Allah ya nuna za su yi farfaganda don su ba ku tsoro.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Duk wanda ya maka farfaganda ya ce gabatarwa shiga ƙarƙashin gado ka ɓuya. Tsakanin nutsuwa da tsoro akwai abin da yake so. Me yake so mutum ya yi? Yawa, mutumin da ya ce maka an baka sa sumbata ba za ka mutu, me yake so ka ji? To wayancan mutane na banza ne ko? Ni a gona kenan. Yawa, to gara mu bincika daga ina suke. Sai Allah yanzu idan za a yi magana da mutanen unguwa, gidan ma za mu? Gidan mai unguwa. To za a yi magana da mutanen shaidan, sai a je gun shaidan. Sai Allah ya ce, inna ma zalikumu shaitan. Ashe yaran shaidan ne. Ubangiji ne ya tona sai ya ce masu wannan shaidan ne. Me sana'atu? Yukhawwifu awliya'ahu, suna ba da tsoro ga masu jibanta Iblis. Duk ɗan bautar fatalwa, wallahi da an ce ga fatalwa nan, ba zai ƙara hannu da malaminsa ba. In ka ce assalamu alaikum, zo mai musafaha, Allah ya mana gafara, kamar yadda na yi da Allah ram, assalamu alaikum, insha Allah Allah ya yafe mu. To ɗan tsoron fatalwa, ka ce assalamu alaikum, sai haka. To Allah ya nuna don mara imani shaidan ya jibanta. To idan shaidan ya kururuwa ya ce ku ba su tsoro, to yukhawifu awliya'ahu, to masu jibanta shaidan zai tsorata. Mai imani ba zai tsorata ba. Kuma wanda ma bai gane ba, sai Allah ya ba mu umarni ya ce fala takhafuhum, saboda ka kar ku ji tsoron su. Amma ba mu wai ba ma jin tsoro ba ne, mu Allah muke jin tsoro. Kuma Allah ne ya ce wa khafuni, ku ji tsoro na ni Allah, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Allah, mun yi imani da kai. Allahumma munzilal kitabi wa mujriyas sahabi wa hazimal ahzabi, Allahumma ahzimhum wansurna alaihim. Allah ka ruguza su, Allah ka jarrabe su da bala'i, Allah ka ƙwace mulkin da ka ba su. Duk wanda ake mutum da shi a kulle ma, Allah ka tsine mana albarka. Jama'a, mai shirin zaɓe, kar mu zaɓi mai kulle jama'a, kar mu zaɓi masu dukan liman, kar mu zaɓi marasa kunya wanda za su zo gaban musulmi su ce shugabannin addini suke jin haushi, sun hana fatalwa sakat. Allah ya rushe fatalwa, ba ma sakat ba, Allah ya halaka fatalwa. Yawa, wai shi ya koyi rashin kunya, Idan aka ce ministan wane, ministan wane, ministan wane, dan Allah wane minista ne ya zama minista shugaban ƙasa bai naɗa shi ba? Akwai ministan da ya zama minista yanzu shugaban ƙasa bai naɗa shi ba? Jama'a, na ce mu zaɓi Buhari ko ban ce ba? To duk da zagin addinin da kake yi, wallahi da ba mu zaɓi Buhari ba, wallahi da baka zama minista ba. To mun gode ka zage mu, kana zagin addini, Allah ka rama mana. In ba rashin kunya ba, kai da kake ce kai ne sakatare ko kai ne sakatare ne ko mene, ai ma san da ko me, wai yana zagin addini, wai yana zagin addini. To ai yanzu kiristancin ma da kake yi baka yarda da shi ba, ko yanzu kiristancin ba sa kiran kiristancin addini? To ya zagi addini, to ka zagi har da kiristancin kenan da kake yi, in kirista ne kai. In kuma kai ka ce musulmi ne, to wanda duk ya zagi musulunci ya radda. To kan ka faɗa kana musulmi, yanzu kuma muna kiran ka ka tuba. Da mu ba ma san mu halaka, ba ma san wani ya halaka. Yau mutum zai zo ya zagi addini. Ai ko kai baka addini, watakila babanka yayi, ko ba kai baka yi, watakila gyatumarka ta yi. Kudin corona ina zai kai ka? Allah ka raba mu da kuɗin fatalwa. Kun ga hadisi, kar mu wasa. Annabi ya ce ta'isar abdud dinar, bawan kuɗi ya halaka. In ba bawan kuɗi ba, wani gwamna wajen kogi kogin can haka ya ce wallahi duk gwamnan da ka ji yana diri an ba shi biliyan 2 in ji shi. To da ni da ba gwamna ba da gwamna, in gwamna ya faɗi halin 'yan uwansa, a yadda ko ba a yadda ba? To kaga watakila gaskiya ne. To in ma an baka biliyan 2, sai a baka umarni daga Amerika ka daki liman, ka daki liman. Wata nan da za a ce za a soki sallah, sai a ce fito kai ne mahaukacin ƙasa, ka zagi sallah. Wallahi wata ran an zagi sallah an kwana lafiya, wallahi wata ran an zage ta, to watakila sai akwai lafiya. Na ganka. Innal ladzina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah muna maka godiya. Yaran da inyamurai suka kama an ce an sako su, Allah mun gode. Malam Ibrahim Ogu, shugaban majalisar malamai Ugo, to ga san ai wasannin wata baya fita dai. Allah ya maka albarka. Inyamuri dan inyamuri, amma mai albarka. Jihar da ta fara ce a bata miliyan kaza, kaikayi ya koma kan mashekiya, ta yi munafunci, Allah ya rusa ta. To Allah ka keɓo bayi. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da rahamarka. Allah ka nesanta mu daga azabar wuta. Allah ka nesanta mu daga fatalwa. Allah ka nesanta mu daga lockdown. Allah ka nesanta mu da tazara. A ce nesa da mahaifiyarka, nesa da mahaifinka, nesa da abokinka, nesa, amma sun ce nesa da matarka. Jarababbu. Allah ya kiyaye mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.